Tanadin lahira. Allah Ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi, tsare mu da dukkan abin ki. Akwai abubuwa da suke ta faruwa a ƙasar nan shekara da shekaru akan maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da yaushe, lokaci bayan lokaci, irin waɗannan abubuwa suna tasowa, a ce a wata jiha ko a wata ƙasa ko a wani yanki wani ya faɗi wata magana ko wani ya aikata wani aiki wanda ake ganin akwai cin zarafi da cin mutunci ga musulmi wajen taɓa Allah ko Annabi ko Alƙur'ani. Waɗannan abubuwan guda kuwa ba za su taɓa a wajen musulmi ba. Ina tabbatar muku, duk lalacewar musulmi, da ka taɓa Annabi zai gyaru. In kana ga ya lalace, ya lalace, ya lalace, da an taɓa Annabi gyaruwa yake yi. Kuma wannan arziki ne. In Allah ya maka arzikin san Annabi, ya gama maka arziki. Shi yasa duk 'ya'yan nan namu ku ci gaba da jan su a jiki. Ko yaro yana shan ƙwaya, yana shan giya, yana iskanci a unguwa, yana daba, yana sare-sare, ku masu wa'azi ku dinga shirya musu bita da azumi, kuna gayyata duk masu san Annabi ne. Ku dinga jan su a jiki, kuna yi musu nasiha da faɗakarwa. Ko ɗanka ya lalace, kakka tsine masa, tunda ka haife shi a cikin musulunci, an masa suna irin na annabawa, to ka jawo shi a jiki, yana da ranarsa. So mu daina watsar da 'ya'yanmu saboda sun zama abin da suka zama. Mu dinga shirya musu bita, dattijan unguwa su dinga gayyatar su a lokacin sallah ko lokaci bayan lokaci, in za a wuce an gansu a yi musu sallama, a jawo su a jiki. Irin waɗannan barin su suna tafiya hakan, to kuma in abu ya tashi, yana cikin abin da ya kamata mu dinga sanin baiwar da Allah ya mana, cewa al'ummar mu akwai alheri a cikinta. To muna fata kuma Allah ya ƙara mana son Annabi da kusanci zuwa gare shi. Ko da yaushe irin wannan ya faru, aka samu wani ya faɗi wata magana, sai a ce musulmi sun ɗauki doka a hannu. Lalle ba daidai ba ne wani ya taɓa mana addini. Duk wanda ya taɓa mana addini ya fusata mu. Kuma kaso 90 cikin 100 na abubuwan da suke faruwa can ɗauki doka, wallahi ka bincika za ka ga an zagi annabin da gaske. Saboda yaran mu ba mahaukata ba ne, sun san zagi, sun san cin mutunci. Kuma abin da ya jawo ake ɗaukan doka a hannu, saboda babu dokar da ba ta hannun ba. Ɗazun da nake tambayan wani rikakken lauya cewa a tarihin Najeriya kaf, a shari'u da aka yi, an taɓa samun wata shari'a ƙwaya ɗaya tak wacce aka yi ta a Najeriya wani ya zagi Annabi aka zartar masa da hukuncin kisa? Ya ce an taɓa yi sau ɗaya tak, amma ba a zartar da hukuncin ba. A jihar Kebbi an samu wani mutum wanda ya taɓa zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kai shi kotu, alƙali yanke masa hukuncin kisa, amma ba a zartar ba. Na ce domin mu ma wannan ya faru, mun kama mutum 11 a jihar Kano a wasu lokuta a baya waɗanda suka yi waƙoƙi na ƙazafi da ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda aka kai su kotu, har da wani Abdul Inyas. A ƙarshe mutanen nan dai an sake su sun tafi. Kuma an samu wani shi ma wani mawaƙi daga baya wanda ya waƙoƙi na ɓatanci, ya fafaɗi maganganu, shi ma aka kai shi kotu, a kotun ya fita. Saboda wata tsiya aka yi a kotun Najeriya, shi wannan constitution ɗin, Allah ya tsine masa albarka. Saboda in ba gyara shi aka ya dace da addininmu da al'adarmu ba, zai ta wahalar da mu. Akwai wani shashi guda uku a cikinsa masu ɓarnar tsiya. Dole ne 'yan majalisarmu nan gaba, duk wanda za mu zaɓa in ya je nan shashin zai gyara. Shashi na farko shine duk wata doka da take ƙasa, to ta constitution ta shafe ta. Duk wata doka, ko ta Allah ko ta Annabi ko ta jiha ko ta local government, in dai an yi ta daga ƙasa, in ta je sama, to a daidai wannan gurin constitution ya share ta. Constitution ɗin fa mutum ne ya yi shi. Kuma ga matsala tana faruwa, ana yin constitution ne don ya ware maka matsalarka, ba don ya ƙara ma matsala ba. To mutum ya zagi Annabi a jiharsa, dokar jiha ta ce a yanke masa hukuncin kisa. An je kotu da lauyoyi da komai, ya yadda ya yi zagin, alkali ya duba doka, shi alkali baya laifi, abin da ya gani a rubuce zai amfani da shi. An yi doka, an ce a kashe wanda ya zagi Annabi, an tabbatar da zagin a kotu, an yi hukuncin. To sai a ce kuma akwai damar shi da aka wa hukuncin ya ɗaga. To da ya ɗaga, an wuce ta Kano, an wuce ta jiha, da an je ta sama, shi kuma a constitution sai ya ce yana da right, yana da right, yana da dama ya faɗi duk abin da yake so, constitution babu ruwansa. To wannan damar, wannan tsiyar da take sama, sai ta sa a rushe wannan hukuncin, a ce ya tafiyarsa. Da an je high court, wane ne Court of Appeal, wane ne Supreme Court, to daga nan magana sai a rushe ta.
Saboda za su duba, kuma su ma ba laifi suka yi ba, abinda aka rubuta ba a faɗi cewa Annabi yana da daraja don wani ya taɓa shi za a yi masa kaza ba. Sai a rushe, sai a sake shi ya tafiyarsa. To kaga wannan shashin, in ana son a daina ɗaukan doka a hannu, to a rushe shi. Shi wannan littafin na mutane wanda mutane suka rubuta, ba Allah ba, ba manzansa ba, mutane suka rubuta don buƙatar su, to baya biyan buƙatar. In dan ya gyara ne, baya gyaran. Idan ya kawo zaman lafiya ne, baya kawo zaman lafiya. Idan ya taimake mu ne mu 'yan ƙasa, baya taimakon mu. To kaga ya kamata 'yan majalisar mutum da su suke da ikon su gyara nan, suna gyara inda ya dace da buƙatar su. Kwanan nan ba an ce wanda duk zai hau mukami, zai nemi takara, in yana kan mukami sai ya sauka ba? Shin ba a ɗauki wannan shashin an kai shi kotu an rushe shi ba? Saboda me? Saboda zai biya buƙatar su. To wani yana iya zuwa ɗan majalisa ya tashi ya ce ɓangaren da yake cewa in ka zagi Annabi, in ka zo kotun ƙasa ba kai laifi ba, to muna so wannan shashin a rushe shi, ya zama duk kotun ƙasa in ta yi mutum hukunci akan ya zagi Annabi, don yana da mabiya sama da miliyan 100 a ƙasar, in an zage shi a ƙasa, to in an zo saman ma a tabbatar da zagin. In an kashe mutum sau ɗaya tak da sunan ya zagi Annabi, wallahi mun daina kashe kowa akan hanya. Da an kama sai mu ce ku kai kotu, kotu za ta yanke. Amma mutane sun ji an ɗurawa Annabi ashariya, kuma sun je kotu an saki mutumin. Ta ƙaƙa za ka gamsar da su? Ko da za a samu kuskure fa, wallahi binciken da muka yi, kaso 100 wanda ake cewa sun zagi Annabi, 99 sun zagi Annabin. Ɗaya in an samu kuskure ba wuce ɗaya. 99 sun zagi Annabi. Kuma wani zagi ma kakka so ka ji. Wata Kirista ta yi magana, ta ce, "Ya ku Kiristocin Najeriya, ku shirya fa, in kun ɗauki addinin ku da wasa, Musulmi su ɗauki nasu da wasa ba. Tun da muke zama da Musulmi, kun taɓa jin wani ya zagi Annabi Isa? Kun taɓa ji ko so ɗaya? To ya za ku dinga zagan musu Annabi kuma kuna son ku zauna a ƙasarsu? In kuna son ku zagi Annabi, ku koma can ƙasashen ku inda babu su. In ma meeting za ku yi ta ashariya, ba wanda ya ji. Amma ka zo arewa ko inda Musulmi suke, kana kasuwanci a gurinmu, kana sana'a a gurinmu, kana karatu a gurinmu, kana zaune tare da mu, mun maka mutunci, baka ba mu gida a gurinka, mu mun baka gida, baka siyan mana da ƙasa, mun siyan maka, mun ɗauke ka, mun mutunta ka, kuma ka ɗauki abin da ya fi tsada a gurinmu ka zaga, ka ce wai ba za a ɗau doka ba. In ma ba a hannu ba, in ma aka ake ɗaukan doka, wallahi za a ɗauka. Amma ga magani, magani: ku gyara tsarin mulkin da ya hana a kashe wanda ya zagi Annabi. Daga yau ba wanda zai ƙara ɗaukan doka a hannunsa, don ya san gwamnati za ta zartar da wani hukunci. Amma in za a dinga kama mutum ya zagi Annabi, har Allah Allah yake a kai shi hannunku. In an kai shi hannunku, sai ku ce ya fita, bai zagi kowa ba, bai laifi ba, right ɗinsa ne, damarsa ce, ikonsa ne zagi wanda yake so, constitution ya ba shi dama. To in za ku yi ta wannan, to ba za a daina ɗaukan doka a hannu ba har abada. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم.